Jam'iyyar APC bata ci zaɓe ba a jihar Kano, kuma za a yi sau 100 in dai ba zalunci ba ne, na tabbata ba za ta ci zaɓe ba, domin ba su nuna mutane soyayya ba, sun nuna ƙiyayya ta ƙarshe ga al'umma. Duka guraren ibadarmu sun sayar, duka guraren da muke fita mu huta filaye an sayar, duka da sauran ƙananan hukumomi wanda aka sami rudani da zalunci irin na gwamnatin jihar Kano da kuma 'yan kanzaginsu ko shugabanninsu, gumakansu da suke Abuja. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske, amma dai alhamdulillah, a cikin 24 ga 18, kuma Allah da guda shidan ma za su dawo cikin wannan tafiya. Wannan soyayya ba da baki ba ne, ga ta amsa a rubuce. A cikin 24, jiya 18 sun karɓi certificate. Akwai inda aka yi declaring inconclusive na jin a Fage da kuma Tudun Wada da Doguwa inda aka yi ta'addanci. Duk wannan sai mun ɗauki matakin da ya kamata, tunda siyasa muke, ba mulkin soja muke ba, mulki muke yi na siyasa. Babu wani ɗan siyasa inda zai buɗe mana ido. Kuma mun gane Buhari, Allah ya ba shi sa'a, Buhari mai sa'a, duk abin da zai ɓata mana ya yi mana, amma muna nan gaban mu fito kan titi mun nuna masa ba. Amma na san ban da shi ko babu wani siyasa da wani ana ta fama da bandit ko bandit nan mai haifar da shi rashin adalci. Ko Boko Haram ma an ka tambaye su me ya batar da shi, rashin adalci. Mu ma siyasa yanzu ne ma suke saka Boko Haram a ciki, su sa mana bandit, su sa mana komai. Mutanen da suke cewa a zauna lafiya yanzu sun koma ganin babu ma riba a gunsu. Su wanda suke neman zaman lafiya su ne dai wa'anda suke azabtar da jama'a. Ɗin kai da goyon bayan jama'a jihar Kano. Saboda haka ba abin da zan ce da su mutan Kano sai godiya da fatan alheri, da kuma cewa da ni da duk wanda yake tare da mu za mu ci gaba da godiya, ba ta baki ba kawai, ta duk wata dama da ta zo na a taimaka wa Kano da 'yan Kano. Siyasa da wanda yake da irin wannan sa'ar, ka zo kai abin da ka ga dama. Kuma a ta ce ana gasa kowa gyaɗa yana yaƙe, saboda haka shi bai gane ba da yaƙe da kuka da dariya kusan duk irinsu ɗaya. Tunda kukan ma an kana yi hawaye ne, in dariya ta yawa ma hawaye ne. Saboda haka kowa yana ganin gashi nan haka zai tafi. Mu ya mun ji jiki, mu muka yi aiki, amma mu ya gasa mana gyaɗa, mu maƙiya ne yanzu. Koyaushe Kano ta kuma ta rubuta ta a cikin kayan tarihi wanda ƙasashe da yawa sun yi ƙoƙarin sun ba da gudunmawa da yawa, su aka yi waɗansu gate, musamman wajen sabuwar ƙofa ɗin. Duka wani abubuwa an sayar, ƙarewar lalacewa ma kabarurruka an sayar da su. Wani abin takaici ne ƙwarai da gaske, banda jawo mu baya akan harkar ilimi, ba wanda yake magana ilimi yanzu an kai matsayin duk.